Shin ko ka san ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya hana ka koyon Turanci ko kuma ka kasa ƙwarewa a kan Turanci bayan alwashin da ka ɗauka na tsawon lokaci kan cewa sai ka koyi Turanci? Kuma duk da cewa kana so ka koyi Turancin da gaske, sannan kuma kana da lokaci, sannan kuma kana da darussan ko kuma ka san inda za ka samu darussan da za ka gani wurin koyon Turancin nan. Ko kuma in ce bayan kana da waɗannan gaba ɗaya, sai ya zamana ka fara koyon Turanci na sati ɗaya, ka yi sati 2 ko ka yi wata ɗaya, sai ka zo ka watsar. Shin ko ka san menene yake sa hakan? Wannan matsalan shine rashin mai tunatar da kai ko kuma in ce mai ƙwanƙwasa ka. Ma'ana ina nufin rashin makaranta ko kuma in ce malami. Makaranta ko kuma in ce malami suna ɗaya daga cikin muhimman abun da ya kamata mutum ya samu wurin koyon wani abu. Dalili da suna ɗaya daga cikin ababen da za su hana ka mantawa da wannan ɓangare duk da cewa kana fama da shungulloli da yawa. Sannan kuma za su taimaka su iya nuna maka inda baka iya ba, ko kuma in ce suna ɗaya daga cikin waɗanda za su taimaka wurin jaraba ka. Dalilin haka ne mu New Science School za mu ɗau alhaki ko kuma in ce za mu ɗau nauyin ilmantar da kai ko kuma in ce koyar da kai, sannan kuma tunatar da kai, sannan kuma da jaraba ka domin ka samu ka koyi wannan yaren Turanci da sauri ko kuma in ce cikin sauƙi har yanzu. Wanda hakan zai sa kullum ka ji ka cikin makaranta ko kuma in ce cikin aji, ta yadda za ka samu ka koya ko kuma za ka mai da hankali yadda ya kamata gurin koyon wannan Turanci. Sannan wannan abun da za mu yi ya zo daidai lokacin da za mu raba ajujuwa, ma'ana za a samu aji ɗaya zuwa biyar ko shida. Wannan aji da za mu raba ya zo daidai da fahimtar cewa mutane wasu ba su iya abun sosai ba, wasu kuma sun kai wani matakin da bai kamata a musu koyarwa ko kuma a musu aji ko koyo tare ba. Sannan wannan aji da za mu buɗe, za mu buɗe shi ne a WhatsApp. Sannan ajujuwan za su fara ne daga aji ɗaya zuwa biyar, in an samu shida. Kafin mu sa mutum a ɗaya daga cikin azuzuwan nan, dole sai ya cika ƙa'idojin da za mu bayar kamar haka. Na farko, ya zamana a cikin awa 24, ma'ana kwana ɗaya, ya zama kana da lokaci awa ɗaya. Sannan kuma ya zamana kana da abun rubutu, ma'ana littafi da kuma abun rubutu, in ce biro. Sannan na gaba, ya zamana darussan da muka yi a baya na Turanci, ma'ana darussan koyon karatun Turanci da kuma daily word, ya zama duka ka san da su. Aƙalla ma duk wani abun da muka koyar a waɗannan darussa, ma'ana kalaman ciki da wani misalan da muka bayar, duka ya zama na ka rubuta shi a cikin littafinka. Ma'ana duk wani abun da muka koyar a waɗannan darussa za ka rubuta shi gaba ɗaya. Yawan kalaman da ke cikin darussan nan gaba ɗaya, mu ga adadin yawansu ne za ka tura mana. Wannan yana ɗaya daga cikin in ce jarabawa ko kuma in ce abun da za mu duba sannan mu saka group ko kuma mu saka wannan makaranta namu ko kuma mu zaɓa maka class, ma'ana aji kenan. Bayan ka tura mana, daga nan kuma za mu sai da za mu ma wasu 'yan tambayoyi. Waɗannan tambayoyin amsoshin da ka bamu ne zai nuna wani aji za mu saka. Shin ajin farko ne, na biyu, na uku, na huɗu ko kuma na biyar? Za mu maka tambayoyi ne. Idan ka ci kashi 20 cikin 100, za mu saka ajin farko. Idan 40 ka ci cikin 100, za mu saka aji na biyu. Haka haka dai, wanda ya ci 100 za mu sa shi a aji na biyar. Sannan bayan mun gama waɗannan, za ka tura mana sunanka da namban waya da email address idan kana da shi. Idan baka da shi, namban waya ya wadatar. Sannan kuma da garinka. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tambaya domin mu sa ka a rajistan mu, ta yadda duk wani abun da muka yi za mu ringa ƙwanƙwasan ka kuma za mu ringa a tunatar da kai wasu ababen da suke tafiya. Wasu ƙa'idodin za mu zo mu faɗe su a gaba. Sannan ka tabbatar ka cika waɗannan ƙa'idodi da muka faɗa. Idan baka da lokaci kwata-kwata, ba ma buƙatan ka a nan. Sannan kuma darussan da muka yi na Turanci ko kalaman da muka koyar gaba ɗaya na Turanci, ka rubuta mana su gaba ɗaya mu gansu. Sannan kuma abu na gaba, za ka je kan channel namu na YouTube ka yi subscribing. Channel namu kamar yadda kuka sani shine Manu Science School. Waɗannan su ne iya ƙa'idodin da za mu iya faɗa a yanzu. Amma idan muka fara darasin za mu zo mu faɗi sauran ababen waɗanda suke ƙanana ƙanana, amma waɗannan su ne manya. Sannan kuma idan muna cikin darasi ko kuma a cikin lokacin da muka fara wannan, idan aka zo aka samu matsala ko kuma ka zamana ba ma samun ka ko kuma ba ma ganin ka sosai, irin baka comment da sauran wasu ababe, za mu iya cire ka daga group namu ko kuma in ce za mu iya cire ka daga wannan makaranta namu ko kuma ajin nan. Dalili da mu muna son waɗanda suke son abun ne, ko da a ce su 10 ne, mu sun ishe mu. Don haka ku yi amfani da wannan numban ku same mu a WhatsApp.
Wannan kalaman da za ka rubuta na daily word, ma'ana in ka kalli darasin daily word ka rubuta kalaman da ke ciki gaba ɗaya. Idan ka ware waɗannan kalamai ka rubuta ma'anarsu a gaban waɗannan kalamai ɗin, ko kuma in ce in ka rubuta kalma ka rubuta ma'anarta, kalma ma'anarta, haka in za ka iya ka ƙara ma'anarka da ka sani ko kuma wasu ma'anonin wannan kalma da ka sani a gaban waɗannan kalamai. Amma aƙalla ka sa ma'anan da muka baka. Bayan ka gama na daily word, za ka je kan kalaman koyon karatun Turanci. Idan ka gama waɗannan kalamai ɗin duka ka haɗa su a wuri ɗaya, duka ga ma'anarsu, ga asalin kalma, ma'ana ga kalma ga ma'anarta, haka haka dukansu. In za ka iya ka ƙara wasu ma'anar da ka sani na waɗansu kalaman da za ka iya ƙara ma'anarsu. Za ka iya rubutawa a takarda sai ka ɗau hotonsa sai ka tura mana. In ka gama haɗa waɗannan ababe, ka yi amfani da wannan namba 081 28 14 18 16 ka tura mana shi a WhatsApp. Daga nan mu kuma za mu kalla, za mu gani, daga nan ne za mu maka jarabawa ko kuma daga nan ne za mu tura maka tambayoyi sai mu tura ka ajin da ka cancance shi. Sannan kuma wannan abun gaba ɗayan shi kyauta ne, sai dai kuma muna matuƙar girmama dokokinmu. Don haka, domacin ka mori wannan dama ko kuma in ce garaɓasa 100%, kawai ka bi dokokinmu. Kana saɓa mana doka komin ƙanƙantanta, za mu gane cewa ko kuma za mu ɗauka cewa kawai baka buƙatan abun ne ko kuma kana wasa da abun. Kuma mu nan damuwanmu kawai ga waɗanda suka damu da abun ne. Idan baka damu da abun ba, za mu cire ka daga wannan abun da muke yi, shikenan magana ya ƙare. Sannan daga yanzu lokacin ka ya fara, ka je ka gama waɗannan darussan daily word gaba ɗaya, ka iya su, ka rubuta kalaman, ka aje, sai ka tura mana, mu kuma daga nan za mu karɓa. Sannan mu san ajin da za mu saka. Ba lallai za mu fara karatun ko satin nan ko sati mai zuwa ba, amma muna so mu shishshirya ɗaliban ko kuma mu shishshirya waɗanda ya kamata mu sa a wani aji mu aje. In mun ɗan samu wani adadi kaɗan, daga nan za mu fara. Sannan idan ka zo daga baya, za mu sa ka a na gaba ne ko kuma in ce a ajujuwa ko kuma ɗaliban da za mu ɗauka na gaba ne, amma idan muka riga muka rufe ba za mu buɗe kuma wani ya shiga ba. Ma'ana in mun fara darasi magana ya ƙare, ba za mu sake buɗewa ba. Don haka wannan babbar dama ce a gare ka. Sannan idan kana aji ɗaya, in ka gama za mu kai ka aji biyu, haka haka dai har izuwa iya ƙwarewarka, har izuwa lokacin da za ka gamsu da cewa lallai yanzu ka iya Turanci. Don haka wannan dama ba na mutum ɗaya ba ne, ko kuma in ce shigan wani bare hana wani ya shiga ba. Kasancewan shi online, ajin ba cika zai yi ba. Don haka idan ka samu ko kuma idan ka samu wannan saƙo, sannan kuma ka san da wani wanda yake buƙatan irin wannan saƙo, za ka yi isar masa wannan saƙo. Wataƙila ya kasance yana son ya koyi Turancin ne kawai don wani abunsa, ko kuma a ce yana makaranta, a ce ɗalibi ne amma yana fama da matsalar Turanci. Wannan babbar dama ce a gare mu gabaki ɗaya. Mu My New Science School muna godiya da irin ƙwarin gwiwar da kuke bamu, har ma addu'o'i, fatan alkhairi da ma bibiyar da kuke yi mana. Mun gode. Sai mun haɗu da ku a ajin koyon karatun Turanci.